Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwar ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wayanda adda tasiri da alfanu ga rayuwar mutane, mu kuma ba bakin mu dama domin su yi mana sharhi, su yi mana fashin baki. Manufar shirin dai mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Za mu tattauna akan matsala ko kuma shirye-shiryen shiga yajin aikin sai baba ta gani da ƙungiyar nan ta malaman jami'o'in Najeriya ke yunkurin shiga sati mai zuwa. A matsalar nan ta tsakanin ƙungiyar ASUU da gwamnatin tarayya ba matsala ba ce sabuwa. Matsala ce wadda ina ji ko al'umma dai matsalar nan ta ishe su. Matsala ce wadda an gina ta bisa yunkurin da ita ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi na ganin cewa an yi saving martaba da kiman ilimin jami'o'i a matsayin level na ilimi yanzu wanda ya saura ana ƙoƙarin a yi saving ɗin shiga taɓarɓarewa a Najeriya. A jayayyan nan duk da ake ta yi, kusan a ce ta samo asali ne a bisa kasawar gwamnatin tarayya na aiwatar da wannan yarjejeniyar ta 2009 wadda aka yi tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i, shugabanni ko kuma mahukunta masu gudanar da sha'anin harkar jami'o'i da kuma gwamnatin tarayya. Wannan yarjejeniya ba yarjejeniya ba ce ta kamar yadda wasu suke ƙoƙarin sa matsalar nan na a ba malaman ASUU kuɗi su cika aljihunsu. Matsala ce wadda ta jibanci yin garan bawul ga sha'anin albashi na haƙo da kuma wasu haƙoƙa na ma'aikatan jami'a waɗanda aka yi yarjejeniya da alƙawali gwamnati ta biya, kuma malaman jami'a suka ɗauki gwamnati bisa alƙawalin da aka ɗauka aka aminta. Akwai kuma wani ɓangare na yarjejeniyar nan wanda ya shafi ci gaba da yin abin da ya kamata domin tabbatar da inganci na wuraren karatu, inganci na su kansu malaman masu ba da karatun, inganci na ƙiba da martabar jami'o'i, da tanadar wasu kuɗi da ake kira revitalization funds wanda za a riƙa pumping wajen ci gaba da samar da abubuwa na inganta sha'anin ilimi a tsari na matakin jami'o'in Najeriya. Tun shekara ta 2009 zuwa yanzu, kusan shekara 14 ana takun saƙa tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya, kwamiti bayan kwamiti, gwamnati bayan gwamnati, tun daga lokacin gwamnatin Umaru Yar'Adua zuwa Jonathan zuwa gwamnatin Buhari ya zuwa yanzu gwamnatin Tinubu. Jayayya dai guda ce ake yi, rigima ce ake yi, domin ma ƙungiyar nan ta ASUU tana son tilastawa gwamnati ta yi abin da ya kamata domin a yi saving ƙiba na martabar ilimin jami'o'i a Najeriya. Abun nan dai ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Shigowar gwamnatin Tinubu, an ba da dama, an ba da lokaci isasshe domin ta yi bibiya ga wannan yarjejeniya kuma ta dibi abin da take da shi a asusunta, a hito da implementation strategy na yadda za a yi wannan yarjejeniya. Ya kamata a ce yanzu ana shirin koma naɗa wani need assessment committee, a koma bibiyar jami'o'in nan domin a koma dubin phase 2 na matsalolin da za a koma ɗaukowa a domin a ci gaba da haɓakawa da inganta sha'anin harkar ilimi a jami'o'in Najeriya. So yanzu dai tsawon shekara 2 da rabi na gwamnatin Tinubu, babu dai wani abu meaningful wanda hito ga da zai convince malaman jami'a cewa gwamnati shirye take ta mutunta wa'annan alƙawarin da an kai. Hakan yasa dai ina ji ita ƙungiyar nan ta kai ƙarshe, an zagaya duka branches ɗinta, an yi referendum. Mambobin wannan ƙungiya dai sun aminta da cewa idan dai yajin aikin shi zai sa gwamnati ta dawo cikin hayyacin kanta, to uwayen yara su ɗau haƙuri. Ba ana yi bane domin a rusa ilimi, ana yi ne don a ja tsawo domin gwamnati ta fahimci muhimmanci da darajar ilimin jami'a kuma ta yi abin da ya kamata domin a yi saving wanga component na ilimi daga samun matsala. Muna karɓar bakuncin sakataren ita wannan ƙungiya ta ƙasa reshen jami'ar gwamnatin tarayya, wato Federal University Gusau, a Dr. Aminu Lawal Tsafe. Lokaci zuwa lokaci, ina ji ko yajin aikin da muka yi wancan karan ya zo nan domin ya yi ƙoƙarin yi ma al'umma bayani dalilan da yasa ita ƙungiyar nan take ɗaukar wannan painful decision. Ba don suna son koyo shi a ce an kalgame jami'o'i ba, to amma dai a sani mu muna yi ne domin za a cimma gaɓar da a malamin jami'a za a cire mai sha'awar son koyarwa saboda lalacewa da taɓarɓarewa al'amura. Dokta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa. Tambayar mu ta farko, dokta, daga lokacin da muka jaya wancan yajin aiki zuwa yanzu, what has changed, ko menene an ka kasa yi wanda ake ƙoƙarin koma shiga wani phase 2 na yajin aiki na ƙungiyar malaman jami'o'i, wato ASUU, a Najeriya?
Okay. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wato lokacin da aka jaye wancan yajin aiki a August 2022, shekara ta 2022, a lokacin mulkin tsohon shugaba President Muhammadu Buhari.
Strike mahi tsawo ma.
Shine strike mahi tsawo gaskiya da aka yi, kuma shine wanda aka yi shan wahala cikin shi. Amma dai alhamdulillahi, wasu alƙawulla da gwamnati ta yi na lokacin za ta magana ƙarin albashi, za ta yi 25%, 35% increment da sauransu, ta yi alƙawalin za ta yi ansa cikin budget. Aka ce za a biya kuɗin excess academic allowance, su ma aka ce an sa cikin budget. Aka ce daga lokacin kuma za a yi mainstreaming duk wani abu da ya cancanci excess academic allowance, za a mai da shi cikin budget, sai ya riƙa zuwa tare da albashi, maimakon a ce ana tara ma gwamnati bashi. So duka waɗannan abubuwan ba a yi implementing ɗinsu ba, don an ce za a sa cikin budget, kuma budget muna jiran budget ya zo ya shekarar budget tana farawa a 20 usually budget ɗin Najeriya shekarar shi tana fara April, duk da a December ake kwashe komi kuma ake tabbatar da duk wani abu an saita shi, amma actual fara spending na kuɗi Yana fara daga April.
April.
So muka yi ta jira har zuwa April mu ga menene implementation. A lokacin April, watan ƙarshe kenan na kusa da na ƙarshe ko na gwamnatin shugaba Buhari, an riga an yi zaɓe, ana wannan euphoria. Muka ce mu jira mu gani idan sabon gwamnati ta zo me za ta ce. Daɗin da muka fara ji shine shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawali, ya ce insha Allahu a ƙarƙashin mulkin shi ASUU ba za ta ƙara zuwa yajin aiki ba, zai tsaya ya saurari matsalolinsu kuma zai yi ƙoƙarin magance su. Muka ji daɗi kuma muka bashe, me ake ce mishi?
Goyon baya.
Goyon baya da kuma benefit.
Aka yi mai uzuri.
Aka mishi uzuri, yes. So bayan lokaci kuma ya zo ya naɗa ministoci. So da ya naɗa ministoci, ya zo ya naɗa Professor Tahir Mamman a matsayin minista na ilimi. Professor Tahir Mamman malami ne a jami'a.
Kuma lauya.
Kuma lauya, kuma wanda ya san wahalar da ASUU take yi, ya san duk struggle ɗin da aka yi da fafutukar da aka yi. Sai muka ga naɗa shi wurin yana da alaƙa da waccan magana da shi president ya yi ta cewa insha Allahu ba.
ba za a yi
Sai muka fara jin hope ya dawo, so mu zura ido mu gani, mu ƙara ma gwamnati uzuri. A kuma ɗayan matakan farko da shi minista ya fara ɗauka suka ƙara tabbatar muna da lalle kila gwamnatin nan da gaske take. Matakin farko shine ya cire mu daga IPPIS, wanda gwamnatin Buhari ta samu kuma ta ƙi cirewa, duk da an yi yajin aiki, an yi rigima, an yi mi a kai, kuma suka ƙi cire mu. Amma shi shugaba Bola Tinubu ya ce a cire mu ta hannun shi minista, kuma alhamdulillah an yi implement wannan kuma mun ji daɗi. So amma sauran abun ga alƙawla da aka yi, sauran yarjejeniyoyi da aka yi, sai kuma gwamnati ta ƙyale su. Na daidai aka yi maganar shi wannan and academic allowances da ya kamata a biya. Na biyu, an yi maganar revitalization. Na uku, Nimi Briggs Committee da suka zauna a lokacin ƙarshe-ƙarshen mulkin Buhari, suka tattauna da gwamnati da ASUU da kowa, aka kai ƙarshe kan abin da ake cewa condition of service na salary da sauransu da sauran ta yadda Suka kamata.
allowance da ya kamata.
Aka ce gashi gwamnati ta sa hannu, kuma mu abin da muka ɗauka gwamnati is a continuous process. Wannan in ta zo, in kuɗin kwangila ne, ai wadda sabuwa in ta zo ba za ta ce ai ba ita ba da tsohon kwangila ba, saboda haka ba za ta bayar ba. To amma me yasa wannan agreement za ta ce a'a, ba ta san da shi ba? Suka dawo suka ce muna za su sake renegotiating. Muka ce babu damuwa, a zo a zauna, mu muna so mu san me gwamnati take da shi, me take iyawa, a zo a zauna a diba mi a practical wanda za a yi. Mun san ba educational sector da yake buƙatar Intervention ba da sauransu.
intervention ba.
So suka ce za a zauna, suka naɗa kwamiti ƙarƙashin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Mahmud Yayale Ahmad.
Yayale Ahmad.
Kuma kaga shi mutum ne wanda ake ganin kimar shi da mutuncin shi sosai.
Technocrat.
Kuma ASUU suka ga eh to in dai irin wannan za a sa, to muna fatar, muna hangen, muna da hope cewa za a samu maslaha. Aka zo aka naɗa kwamiti, kwamiti ya zauna ya yi aiki ya ƙare, aka tattauna aka kai ƙarshe. Kwamiti ya yi submitting report ɗin shi tun February 2025, amma har yanzu gwamnati bata ƙara cewa komi ba. Kaɗan kaɗan ASUU tana tunatar da su, suna cewa za su yi aiki a kai, ana tunatar da su, suna cewa za su a ba su lokaci kaza. A ƙarshe, lokacin da shi shugaba Bola Tinubu zai tafi hutu, Lokacin ne gwamnati, don ASUU ta kai ƙarshe, ta fara faɗa musu, to za mu nemi referendum daga
branches namu, rassanmu.
Rassanmu, don in ba ku ɗauki abin nan da muhimmanci ba, za mu je yajin aiki. Abin nan da kuka yi alƙawalin kuka ce ba ku so a ta yi. Sai su gwamnati ta ce, to da Allah mu ba su sati 3. ASUU ta ba su sati 3 saboda shugaban ƙasa zai yi tahiya. Sai in ya dawo sannan za a zauna, sai gwamnati ta ga me take yi. Shugaban ƙasa ya dawo, satuttuka sun wuce, lokacin da suka kira su ya wuce. ASUU, tun ASUU leadership ta national tana ba branches haƙuri, su kuma suna ganin kamar ba abu wani abu da ake yi, har ta kai ga basu da wani excuse da suke iya bayarwa. Suka ce ma branches, kai ku je ku yi referendum, shin in case in mun sake zama da gwamnatin tarayya babu wani abu tabbaci, me kuke so a yi? Su branches gaba ɗaya, rassa gaba ɗaya suka unanimously suka zaɓi cewa a ta yajin aiki. So gwamnati, shi shugaban ƙasa, shugaban ASUU na ƙasa, Professor Chris Piwuna, shi kuma cikin iyawa Allah, cikin nashi hikima, sai ya ga kada a tahi yajin aikin ƙarshen wannan sati 3 da ASUU ta Sai ya ce an ba su grace din na sati 3, ya ce kuma a ƙara musu sati 2.
A ba su dai grace na sati 3
Shi a dalilin da yasa muka ba su 14 day ultimatum. So wannan 14 day yanzu ya wuce tun ranar Lahadi da ranar Litinin dai ya wuce, yau muna Laraba, har yanzu ba a ce komi ba. Zuwa Lahadi ta na mai zuwa, in har ba su ce komai, to ko da Monday za ta waye an shiga yajin aiki. Amma abin da muke gani a jiya shine ita gwamnati ta sake wannan kwamiti da ta inaugurating, ta sake re-inaugurating din shi, wai ta yi expanding din shi don a shigo da sauran chapters da kuma sauran unions na other tertiary institutions.
Kaji wani sabon
To mu abin da muka ɗauke shi shine wannan abun kawai ɓata lokaci.
Delay tactics ne kawai.
Delay tactics. So abin da ASUU take da manufa ASUU dai har yanzu wannan kwana 14 tana wannan kwamiti da suka yi, mu ba mu da mun riga mun yi negotiation da za a yi, an kai ƙarshe, saboda haka yajin aikin nan za a tahe shi.
Maganar renegotiation da wasu union yanzu Tun daga dokar yajin aiki wata union ba ta nema ma wata demand.
bata taso ba. But Exactly.
To yanzu a committee after committee, wai a ganin ku wa'annan matsalolin da ke sa sai gwamnati ta naɗa kwamiti, a kawo mata recommendation, kuma sai ta aje? Yanzu ina ji kamin ma kwamitin BRICS ai an yi wani.
An yi.
Aka zo aka yi na BRICS, aka zo yanzu ga na Yayale Ahmad, still the same committee aka koma dawo da shi. Shin kana ganin ana naɗa kwamitocin nan ne don a yi buying time, ko recommendations ɗin ake gani kila ya yi siding ASUU ne shi ka sa gwamnati ta tsorata?
Wato abinda number one dai babu da ba su da political will. Ban tunanin duk wani shugaba da aka yi tun daga shi shugaba Muhammadu Buhari, ina ganin har zuwa shugaba Bola Tinubu, da yake da wata niyya ta yi wani gyara a ɓangaren ilimi a Najeriya, musamman ɓangaren ilimi na tertiary institution. Dalili na shine shi President Buhari ai lokacin da ASUU na rigima na yajin aiki da shugaba Goodluck Jonathan, Shi ma ASUU yake goyon baya, sai da ya zama president sannan ya canza.
Jonathan lokacin.
So ma'ana ɗin dai shine sun san matsalar bukatun ASUU na gaskiya ne, sun san bukatun ASUU abin da ya kamata a diba ne, kuma sun san makarantun na abin da ya kamata a gyara ne, sun san albashin na abin da ya kamata shi ma a diba ne, amma dai ba su da wani political will na yi. Abin da nake kallo, dalilin da ya sa duka wannan yake faruwa shine manya-manyan suna nan suna ta ƙoƙarin buɗe jami'o'i na kuɗi don mutane in an kashe, kamar yadda abin da ya faru da primary da secondary education, an riga an kashe shi, gyaran shi.
Sai ga kwamishinan ilimi ɗaya ne na private school.
Ɗaya ne na
Kaga bai da confidence ga system ɗin da ya kama na jikin.
Shine magana. To yanzu a haka ko yanzu ai su manyan ɗiyansu ba su karatu a cikin jami'o'in Najeriya da suke waɗanga na public, sai dai ko private ko kuma suna ƙasashen Turai. So waɗannan abun shi yasa sun ka mai da hankali don su gyara. Ɗiyan talakawa samun ilimi gare su ba abun damuwa Tabbas.
ba priority su bane.
Abu na biyu shine da nake kallo dalilin da yasa suke ƙin yin wannan shine suna ganin kamar in sun yi ma ASUU kamar an yi defeating ɗinsu ne. Akwai wannan ego ɗin na cewa ina shugaba, wani ya zo ya danne ni, ya yajin aiki, ya achieve abin da yake so ya.
Amma jama'a ake ma gwamnati.
Jama'a ake ma gwamnati, ba kai kanka ai jama'a kan ne ma sun ka zaɓe ka, kuma ka zo ne don kai masu abin da suke so. ASUU ba kanta take ma fighting ba, jami'o'in system ɗin, kuma uwayen yara ka musu alƙawalin za ka yi gyaran ilimi.
To kuma lokacin da aka ce ka zo ka gyara ilimi, har sai an yi maka yajin aiki, har sai an tilasta ka, kaga abu ya gudu dai akwai wata damuwa.
To akwai misperception on the side of public. Al'umma wasu ba su har yanzu akwai inda sun kasa reasoning da ASUU game da wa'yan ga matakai da take ɗauka na maganar yajin aikin nan. Ɗazu a ɗakin na Amin Barado yana magana cewa shi ba yana da doubt game da wa'yan ga PowerPoint da ASUU take ƙoƙarin raising ba, yace because ai ilimin ba magana university ba ne, babu level ɗin da ilimin yake da wata daraja ko kima. But shi disagreement ne da ASUU shine ba zai yiwu a ce yanzu entire ƙasa yanzu tana dogara ga ilimi da fikira na mambobin ASUU, bincike. Duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga a academics ɗinta su ka leading wajen reform, wajen kawo waɗannan initiative, amma a ce ASUU ta kasa developing strategy wanda zai zama alternative to strike. Ya ce shi yana ganin ba zai yiwu a zauna for more than 2 decades a ce strategy irin guda ne ake, kuma the same ASUU ba ta iya zuwa yau ko da national conference ne ta kira a zauna a dubi wai what is the option to strike, because ya ce yanzu issue na abin da yasa strike bai tasiri kamar ciwo ne da immunity. Gwamnati ta yi building immunity against strike. Yanzu tun da ana bata barazana, yanzu tana da immune system ɗin da threat na strike bai tada ma gwamnati hankali, because Buhari ya gwada yi wata 9 kuma ya iya abin da aka so din kuma nothing happen. Ya ce because yana kallon shugabanni na da suna ɗan da sauran imani da tunanin su ma sun yi benefiting daga system ɗin. To yanzu political class ɗin da muke da su, kamar yadda kai highlighting, su ba ilimin ne gaban su ba. Don haka magana barazanar strike shi yana gani is not the way out. How do you perceive shi kalan nashi tunanin?
To shi ya ba da nashi tunani na wani abu ne za ya kamata a yi.
A shi bai ya ce yanzu is left for us mu koma mu solution.
Wato problem din shine abinda ba su fahimta ba. Strike din mu ba wai aiki abbe yi ba. Strike din mu yayi aiki kuma yayi amfani, don da a ce ba a wannan strike din, da wasu gains da aka samu
kamar irin TETFund yanzu ai dividend ne na
Yanzu ita TETFund dividend ne na strike na ASUU.
Kwarai ku.
Sannan yau da a ce yau babu TETFund, da tuntuni jami'o'in Najeriya sun mutu. Da tuntuni kowa ya kwashe kayana ya koma gidan uba.
Gaskiya ne.
Ba sai ma an ce ka ta yajin aiki ba, babu ma jami'a balle ka ce.
Allah ya babu.
Jami'a irin Federal University Gusau yanzu kashi 99 na gine-ginen da a cikin ta aikin TETFund.
TETFund ne. Capital din zaka ga 20% highest 30.
wani abu Yes.
Performance.
Aikin TETFund ne. Motoci, instruments, equipment da ake kawo, mafi yawanci zaka ga aikin TETFund ne. So wannan daga caje daga kuma duka waɗanga masu haɗin babu wani alternative to strike, mafi yawancin su suna da ɗaya irin jami'o'i irin Federal University Gusau. To ashe ko sun ga amfanin strike. Ka gane? So abinda nake so mutane su fahimta shine strike shine the only language gwamnatin nan an yi strike din bata yi komi gaba ɗaya ba, balle an zura mata ido. Wani alternative ne? Abinda nika so mu fahimta shine ba wai muna yin strike don mu tsorata gwamnati ba, a'a. Idan ta kalli yanzu kamar misali lokacin da aka yi strike a 2022 ne ko 2020, Lokacin da aka yi wannan menene uprising da aka yi a lokacin 2020 a Najeriya.
2020.
Lokacin su babban abin da ya sa gwamnati ta ji tsoro ta dawo ta ce kai ai sauri a mai da ɗalibai makaranta, saboda suna kallon ɗalibai za su shiga
Za su yi hijacking uprising ɗin kuma is going to be a big problem.
hijacking ɗin shi It is going to be a big, to bari mu ruga mu jawo ɗaliban nan mu dawo da su So sannan dole gwamnati ta zo ta yi implementing abubuwan da ASUU ta wasu daga cikin abin da ASUU ta nema, sannan aka dawo da su.
A ruhe su makaranta.
At least yajin aiki yana da amfanin shi kuma muna ganin amfanin shi, sai dai ba komi ake samu 100% idan aka yi wannan yajin.
100%. To yanzu a kun yi ta daga cikin position na ita wannan ƙungiya ta ASUU shine kuna against proliferation na wayan ga private schools ɗin, because kuna ganin yanzu availability da proliferation nasu na ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnati ta zama too relax. Ana ganin dai in dai access ake magana, to wasu suna da option na zuwa private schools ɗin. Sannan kuma inda ma raina hankali yake, the same members ne na wayan ga public university aka tapping based on time frame da ya kamata su yi dedicating ma federal universities, suna zuwa suna visiting a private universities ɗin nan su ma domin su samu additional means of survival. Ban sani ba, has your position change? Don mun ga daga cikin hubbasar da Tinubu ya shine wagga caveat ɗin da yasa na cewa an dakatar da bada license na buɗa jami'o'i kila sai nan da shekara 5 ko zuwa 7.
Wato wannan policy tana da kyau kuma ASUU ta yi supporting ɗinta 100%.
No.
A waɗanga jami'o'i da ake ta proliferation, kowane sanata ya mai da shi kamar
constituency project.
Project, ya yi sponsoring jami'a a zo a buɗe, abun ya zama kamar ya zama wasan yara. A malaman da zaka ɗauka ba ka yi musu albashi mai kyau, ba su da wurin aiki mai kyau, babu Yaran da za su fara karatu babu facilities.
Facilities are not enough.
Yanzu ta for example, jami'ar da aka ce an buɗe Tsafe misali, inda gwamnatin jiha bata taimaka ta ba da structures ɗin da jami'an nan za ta yi, faɗa min inda za a farawa.
Wannan Da ina za a fara
Sannan ko da an ce an ba da take off grant, nawa za a ba su, me za a gina da su, wanda ba zai aiki ba.
Is insignificant
So ɗalibi nawa za a ɗauka da sauransu.
Sannan kwasa-kwasan da za ka yi can ga suna an buɗe.
Ga suna a
Ku kuka ba da license, the same AUC.
The same NUC, the same presidency, the same gwamnati ta iya establishing ɗinsu kuma duka
Less than 30 kilometers, yanzu kai medicine nan, kai medicine nan.
Kuma ga bayan ma Tsafe, Gusau, Tsafe, akwai wata Huntuwa, ai akwai University of Medical Sciences Again.
a Huntuwa again.
So me ake, ina za mu je? So kaga wannan shi ya gwadi kawai an maida abun ma wasan yara, babu wani tsari, babu wani plan, babu wani tunani mai kyau na yadda za a gyara ilimin Najeriya. So lokacin da shi minista ya hito ya sa wannan doka, ASUU ta goyi bayanta. So amma hanzari ba gudu ba shine bayan waɗanga jami'o'i da mostly malaman da a cikin sauran jami'o'in ASUU ne, waɗanda malaman masu yi kaɗan. Amma dai saboda yana da daga cikin abin da ASUU ke fighting, samun dama a ba jami'o'i dama su ɗauki malamai. Alhamdulillah, ita ma wannan Bola Tinubu ya ba da wannan damar, so yanzu wasu jami'o'i sun fara neman malamai. To amma wa mutum nawa ne zai yi applying jami'a yana ganin ana rigima da ASUU, babu albashi mai kyau,
ko ya baro wani aiki ne daga Abuja ya taho nan Federal University Gusau misali.
Ya taho zai yi aiki a jami'a. Ɗaya kenan. Biyu, su waɗanga ƙananan jami'o'in suna stretching malamai such that malami ya raba kanshi kila between jami'a biyu ko uku.
Yanzu kamar ka ɗauki tamu nan, yanzu za ka ga wani yana da core mandate a nan, yana zuwa Mahora, yana Huda, sannan yanzu kila yan bashi dama zai ce zai ta Tsafe.
Kwarai. Akwai su da yawa. Akwai medical doctors misali, irin masu karantarwa a Faculty of Medicine, irin wanda muka buɗe yanzu a FUG. Yanzu kaga suna nan a Gusau. Insha Allah da Tsafe ta fara aiki za su ce su je Tsafe. Wasu su likitota ne a asibiti, suna da core mandate a asibiti. Amma in suka tashi kuma wasu za su je Dan Fodiyo.
Da Mahora nan suna medicine.
Za su je Mafara su yi karantarwa, za su je Birnin Kebbi. Mutum guda. Ina ilimi za a samu ingantacce? Ka tuna wannan ɓangaren lahiya ne wanda in mutum ya samu bai samu training mai kyau ba, ko kuma ba a koya mishi abu yadda ya kamata ba, mutane da yawa za su mutu hannun shi. To haka Najeriya za ta koma. Kuma haka wannan irin waɗannan matsalolin shine wannan yajin aiki na ASUU da yake ƙoƙarin sa a magance.
Yanzu ka saurari hirar Vice Chancellor na Jami'a Ahmadu Bello, yana magana cikin ƙanƙanin shekaru ya rasa kusan high profile intellectuals, experienced profesoshi da masana doktoci sama ga 2,000 waɗanda sun gaba services na Jami'a Ahmadu Bello sun hita ƙasashen waje neman opportunity saboda lalacewa da taɓarɓarewar condition of service. Wani impact kake gani wannan yanzu yana da ga quality na ilimi a jami'o'in Najeriya, in irin ABU yanzu ka dibi girmanta da shahararta, a ce sun kai ga koka suna rasa human resource nasu masu kyau zuwa wasu ƙasashe na waje?
Wato in addition to abin da shi Farfesa Ahmad Adamu Ahmad ya haɗi, akwai wani ƙanan aboki na likita ne, yake cewa kwanakin baya yana don University of Ilorin yake karatu, ina ga yana final year yanzu, yana final year, yes. Ya sun tafi clinicals a asibiti, ko da suka ƙare ya dawo sai yake jin an ce ai da wani HOD shi, wani professor da wani consultant senior lecturer da ya karantu hannu ƙarƙashin su, an ce sun bar Najeriya. So irin abin sai ya bashi mamaki, wai har da waɗanda suka tsufa suna barin Najeriya. Na ce zauna nan. Ka gane? Kowa duk inda ya je ya ga abin da zai yi mashi kwanciyar hankali da samun natsuwa, can zai tafi. A bai zuwa, bai yiwa a tsaya nan ana ta rikici. So waɗanga malaman da muke losing, kuma ka tuna su ne best and brightest.
Kuma su ya kamata su yi mentoring masu tasowa.
Su koya ma waɗanda za su taso, su suka waɗanda suka san abin da suke yi ne. Ƙwarori daga cikin su ne suke tsayawa Najeriya su ce kai mun dai yadda mu tsaya a Najeriya, kada mu tafi waje. Amma ban ga laihin su ba, saboda sun tafi ne su samu mu kansu mafita, su samu ma iyalin su mahita. Bai yiwa kana professor a ce albashi bai iya maka wata guda, sai ka tsaya kana wani hawking.
Dole sai kai wani abu.
Dole sai kai wani abu.
To ina amfani haka nan? A lokacin da nake ɗalibi a ƙasar Ingila, ina da wani abu da ake ce ma cash passport, ATM ne. An riga an sami kuɗi, duk wani field trip da zan yi, duk wani conference da zan je, duk wani kartahiya da zan yi da ta shahi ilimi ko karatu, an sami kuɗi ciki. Duk ƙasar da na je kuma currency ɗin ƙasar zan cire. Ina da kuɗi na ciki. Wani lokaci ma in ni tashin ƙarya zan ce musu fawa zata zan tahi wurin wani wata ƙasa neman wasu resource Sai in yi Najeriya in yi hutu.
data kaza ko wani abu.
In na ƙare in koma. Abinda ɗaya suka so, ba ma su tambaya ka me ka kashe kuɗi, abinda suka so in ka ƙare ka yi audit na ka yi Retirement shikenan.
wannan retirement ɗin da ake.
Duk abinda nika biɗa na tahiye-tahiye ban sa naira tatawa ba. Abinda nika biɗa na To ni ɗalibi kenan.
Saboda sanin darajar ilimi.
To ita da ke da research fund ɗin fa, me kake tunani gare ta? Bayan biyan ta da ake yi cikin research fund, ga biyan ta da jami'a ka yi, duk tahiye-tahiyenta, duk conference ɗin da za ta yi, duk paper da za ta buga, daga cikin research funds ɗin nan ake kashewa. To kaga dole su yi abin su hankali kwance, dole su ma su tsaya su yi tunani har su riƙa gano wasu abubuwa da babu su.
Yanzu kai in za ka yi publishing paper sai ka auna tsakanin home demand da cost of public.
Yawa, Buhun shinkafa za ka sayi ko paper za ka buga?
Hasbunallah. So akwai daga cikin abin da wasu suke gani shine vice chancellors da ake zaɓe duk dai daga cikin mu ake ɗauko su a yi musu, amma za ka ga da sha'awa filin lokacin da suke tare da mu, amma da an zo yanzu za ka ga kowane vice chancellor, shugaban jami'a, ƙoƙarin yake expanding net din. In ka isko admission, let's say admission capacity na university ɗalibi 500, ƙoƙarin haka ya kai shi 1005 saboda IGR ɗin kai karu. Baka kallon argument ɗin ASUU lokacin da kai baka VC misali, ka san da babu facilities ɗin nan, ka san da babu human resource ɗin nan, amma zaka ga da an kai ga wannan level tunanin sai ya canza, sai ga VC yana ta ƙoƙarin expanding scope din saboda mi a yi ta boosting IGR din makaranta ya karu domin a samu revenue, without minding cewa the same facility kila shekara 5 da zaka yi tenure ka gama, maybe facilities ɗin nan in kai adding da demand da ka ƙara in terms of human enrollment ya fi ƙarfin facilities ɗin nan. Me yasa kake ganin wasu daga cikinmu da ake Allah ke ara mu dama ba sa tunanin yadda za su managing scope na abun nan? Sai kaga ana ta introducing sabbin programs a matsayin achievement, ana ta gina directorate da consultancy da wasu abubuwa dai a yadda dai za a buɗe scope din, ana ta overstretching the same number of human resource din, babu canji.
Wato babban abin damuwa shine, kamar yadda nace maka, ita gwamnati ta shirya kashe ilimi ne. Because za ka ga ko monthly head cost da ake bayarwa da allocation, cash allocation da ake baya na running makaranta, sai a yi wata 6 ba a bayar ba, kuma ya aka tashi a ba da na wata guda. Ko kuma kamar muna FUG, akwai lokacin da aka yi wata 9 ba a bamu ba.
Sannan kai dai an baka misali head of department, kai ka sani da
Ya kai ka sayar da za ka yi. To shi yasa su vice chancellor suke ganin da only hanyar da za su bi don su ci gaba da tafiyar da makarantar nan kada ta tsaya ƙarƙashin su shine su expand wannan IGR din. Kuma da ta ina za ka bi ka expand IGR shine dole sai ka ƙara ɗalibai.
Ka ta kawo programs, Ka ƙara
So magana wayya ita makaranta tana iya ɗauka ba shi bane, maganan ma makarantar ta yi surviving ne, because in ma habbata in baka ƙara ɗin ba, to ba magana tana iya ɗauka za a yi ba, magana babu ta ne za a yi, magana kowa ya koma, saboda babu kuɗin running ɗinta, ba a iya jarabawa, ba a iya buga file. Kai ka san lokacin da muna harkokin FUG, ai lokacin da file na FUG an kasa bugawa a cikin makaranta, sai dai mutum in kana da wani abu da zaka rubuta ko wata takarda, ka sau file ɗinka ka sa ka rubuta ka tura.
Wallahi
Ina ake running system hakan? So dole su ma za ka ga vice chancellors ɗin sai su ga to avoid irin wannan Dole hannunsu a tight.
hannunsu a tight.
Dole ne su mutum ya biɗo wata hanya. An ga yadda a Nigerian system yake yanzu, the only hanyar da zaka bi ka samu IGR shine kai waɗannan ka ƙara, especially sabbin ƙananan university. Tsinin ABU suna da kamfuna da sauransu, ABU Press, ABU Pure Water, ABU da sauransu sun yi expanded. Irin kamar misali irin University of Agriculture a Abeokuta ko, naga sun buɗe gona har suna breeding kaji da sauransu.
Breeding da
So kaga su waɗannan
Kaga an mai da ilimi ya koma enterprise.
Yanzu irin University of Lagos, for example, abinda wata rana da muka je Unilag, muna magana da wani ni ga on diesel, har mun ka je mun ka da ni ban ga an yi joining ne connecting da NEPA ba. Gaba ɗaya generator ke aiki. Ni ce ina suke generate wannan IGR? Ya ce waɗannan professional courses da katsan suna yi, MBA, MPA, distance learning da sauransu, duk manyan mutane suna karatu nan suke generating billions of naira. To Su ma kaga manpower dai ce ake stretching, manpower ce ake exploiting, amma makaranta ta samu billions da za ta iya generate, surviving, har ta kila providing power for wani ya ɗanyi research, for wani ya karantarwa, for wani akalla ka ɗan samu damar kaga environment wanda is conducive for you ka ɗan karantar.
Situation is too delicate.
Abun sai a hankali.
So yanzu wai misali yanzu shi wannan yajin aiki, idan gwamnati ta ƙi respond appropriately, akwai wa'adin yanke shi ko kawai dai an tafi?
Gaskiya indefinite ne. An tahi, an tahi, sai radda mun ka ga sun gwadi cewa da gaske suka yi, za su dawo a zauna a samu mahita, sannan za a dawo.
To yanzu me ya appeal ɗinka ga iyayen yara da ɗalibai? Because daga ƙarshe dai zaka ga rashin adalcin blame ɗin ga ASUU zai dawo.
Da gaskiya.
Zaka ji ana dawowa ana kiran ba ASUU ba su da imani, ASUU ba su da kaza. Ba yanzu wani bai zauna yanzu ya review na wa'in ga matsalolin da ya halatin, kuma picture ga is painted clearly.
Is very clear.
To to yanzu me appeal ɗinka ga iyayen yara da su kansu ɗalibai?
Is very Wato abin da nika kira gare su shine su fahimce mu. Ba wai muna yi ne don mu wahala ɗiyansu ba, ko mu takura su, ko mu hana su karatu. Abin da muke yi saboda muna so su san cewa muna so mu ba ɗiyan su ingantaccen ilimi, wanda ba a nan Najeriya ba, a ko ina a duniya za su je su tsaya kuma su kare abin da suka karanta kuma a dama da su.
Ilimi.
Muna musu, dukkan ɗalibanmu muna musu fatan alkhairi, muna ma uwayensu fatan alkhairi. Yadda muka yi ma ɗiyan cikin mu fatan alkhairi, haka muka yi ma Muna da su.
Tunda mu ma muna da su ciki.
So abinda nika so nake kira ga uwaye shine fahimta da kuma addu'a, ko kuma su ma wata ran su riƙa shiga ma su yi solidarity da mu, don akwai lokacin da za mu dan ana dan yin solidarity abun ga rally haka, uwayen yara su hito, yara su hito, a showing solidarity da su, a gwada ma gwamnati cewa an fahimci matsalar inda take kuma an fahimci me ake nema. Saboda haka idan sun ka zo suka dawo, aka dawo aka fara magance wannan matsalar, ba mun ce sai an magance ta 100%, At least wani significant abu a yi shi.
Amma dai at least.
Za mu dawo kuma za mu ci gaba da ingantar da ilimin yaran nan har Allah ya sa su masu girma su zo, wasu su zo su karanta take, wasu kuma su yi taking over shugabanci.
Dokta, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa mai ɗauke da ilimi, kuma domin ilmantar da al'umma su fahimci dalilai da kuma kila ƙalubalen da yasa ƙungiyar malamai ta ASUU ba ta da option bayan shiga wannan yajin aikin. Kuma fatan mu dai ma shine a samu mafita ba tare da an ɗauki wanga painful decision ɗin wanda zai kawo ja baya ga sha'anin harkar ilimin mu a jami'o'in Najeriya ba. A madadin shi bakon namu, dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.